الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yanzu yammaci ne na Asabar, daidai da 6 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1440, daidai da 11 ga watan 5 shekara ta 2019. Wannan shine darasi na 289 daga cikin jeren giyar darussa na karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuke saurare daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadithi Salafiya, kafin Malam Albani, Allah ya gafarta mashi. Karatun da ya wata ke da Alkur'ani mu'jizar mu'jizoji. Idan ban manta ba, a jiya muna karatu a ƙarƙashin aya ta 51, 52, 53, sai lokaci ya ƙure mana. Don haka malam zai maimaito mana tun daga kan aya ta 51, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna bil jibti wat taghut. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. أولئك الذين لعنهم الله، ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه، وكفى بجهنم سعيرا.
Allah Maɗaukakin sarki a aya ta 51 ke cewa, alam tara ilal ladhina utu nasiban min alkitab. Shin kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baka da masaniya game da waɗannan da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su littafi, ilimi na littafi? Utu nasiban min alkitabi, an ba su wani rabo, wani kaso na ilimin littafi, shine ilimin attaura. Yu'minuna bil jibti wat taghut, Amma abun mamaki game da halin waɗannan mutane, ga ilimi na littafi Allah ya ba su, amma tare da haka suna imani da aljibti wa taghut, wato suna imani da duk wani abu wanda yake ba Allah ba, kamar yadda muka gabatar a jiya. Kullu ma ubida min dunillahi, duk abin da aka bauta wa ba Allah ba, aka yi mishi da'a aka bar Allah, to wannan abin ya zama aljibti, ya zama at-taghut. Waɗannan Yahudu waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ko waɗanda aka ba su wani kaso na ilimin Attaura, suna imani da aljibti wa taghut. Ga ilimi suna da shi, amma tare da haka ilimin sai bai amfane su ba, sai suka koma suna imani da gunki, suna imani da tsafi, suka koma suna imani da bokaye da sihiri da duk wani abu wanda yake ake bautawa ba Allah ba. Wa yaquluna lillazina kafaru, kuma waɗannan Yahudu suna faɗi ga kafiran Ƙuraishawa, suna cewa da su, ha'ula'i ahda min allazina amanu sabila. Waɗancan kafiran Ƙuraishawa, waɗannan ku ɗinnan su Abu Sufyan, wato kafin ya musulunta kenan, ku kafirai mushrikai masu bautar gunki waɗanda ba ku yadda da Allah ba, waɗancan Yahudu suke cewa ai waɗannan mushrikai ahda min allazina amanu sabila, hanyar da suke a kai ta fi hanyar masu imani, ta fi hanyar da Annabi da sahabbai suke a kai. Wannan mummunar shaida da suka yi ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ula'ika allazina la'anahumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya la'ance su, ya tsine musu albarka, ya nisanta su daga rahmar shi. Wa man yal'anillahu, duk wanda Allah ya tsine mishi albarka, falan tajida lahu nasira, to ba zai taɓa samun mataimaki ba. Ba za ka taɓa samar mashi da mataimaki da zai taimake shi ya hana shi Allah Maɗaukakin sarki ya ɗanɗana mashi azaba ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, am lahum nasibun minal mulki fa idhan la yu'tuna an-nasa naqira. Shin su waɗannan Yahudawa suna da wani kaso, suna da wani rabo ne na mulki, suna da wani iko ne, suna da wata sarauta ce? Nasibun minal mulki ɗin ai hazzan minal mulki, shin suna da wani rabo na mulki ne? Malamai suka ce al-istifham, tambayar da take a nan tambaya ce ta inkari, ta musu ga Yahudawa. Ai laisa lahum nasibun minal mulki, Yahudawa ba su da wani mulki, ba su da wata faɗa a ji a cikin mutane, ba su da wata isa. Fa'idan da a ce Yahudawa suna da mulki, da a ce suna da faɗa a ji a cikin mutane, da a ce jagoranci da siyasar mutane a hannunsu take, la yu'tunan nasa naqira, to da ba za su bai wa mutane mafi ƙanƙantar haƙƙi da ya kamata su sauke a kansu ba, da ba za a amfana da komi daga gare su ba, komin ƙanƙantar shi. Malamai suka ce ma'anar wannan ayar a taƙaice, ai walau kana lahum minhu shay, da Yahudawa sun kasance suna da mulki, lam yu'tu ahadan minhu shay'a, to da an ga ruwa, da ba wanda zai amfana da su, sai dai su yi ƙoƙari su danne mutane, su yi wa mutane rowar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Malamai suka ce ai ma'anar wannan, in ja'ala lahum nasibun minal mulk, da Allah Maɗaukakin sarki zai bai wa Yahudu wani ɓangare na mulki, wani kaso, wani rabo na mulki, Allah ya ba su mulki da ta cewa akan mutane, fa'idan la yu'tuna nasa naqiran minhu, to.
To da ba za su yamma mutane komi ba na abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su. Ma'ana da sun samu mulki, da sun zama masu faɗi, ma'ana masu faɗa aji, to da sai ya zama haƙƙin mutane da sun tauye musu. Lishiddati bukhlihim wa quwwati hasadihim, saboda tsananin rowar Bayahudi da tsananin hassada irin ta Bayahudi. Don ai hassada ce ta kai su ga ƙin bayyana gaskiya game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hassada ce ta kai su ga ɓoye siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo a cikin Attaura. Shi yasa a cikin aya ta 53 Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli. Am yahsuduna nasa 54. Am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadlihi. Ko kuwa dai su Yahudawa hasada ce suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hasada ce suke yi wa muminai waɗanda suka yi imani. Shine am yahsuduna nas. Wasu malamai suka ce am anan bi ma'ana bal yahsuduna, ai hasada ce ma ta sa ta kai su ga ƙin yin imani ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hasada ce suka yi wa Annabi, hasada ce suka yi wa muminai masu imani. Sun yi musu hassada ne alama atahumullahu min fadli, a bisa abinda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su na daga falalar shi. Annabta da Allah ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hassada sai ta kama Yahudawa. Don me annabtar bata zama a cikinsu ba? Don me ba ɗaya daga cikin 'ya'yansu ba? Don me sai a cikin Larabawa? Don me, don me? Shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yana mai mayar musu da martani. Allahu a'lamu haifu yaj'alu risalatahu. Allah shi ya fi sani game da ina ya kamata ya aje manzancin shi da annabcin shi, wa ya kamata ya aiko. Ba wanda ya isa ya ce wa Allah ga wanda ya kamata. Don haka hassada sai ta kama Yahudawa, wanda kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan Yahudu sun karanta a cikin littattafansu cewa annabin ƙarke zai bayyana a wani yanki, yankin da ake kira da Baisan, yanki ne mai yawan dabinai. Da Yahudawa suka duba tsari na ƙasashen duniya a wancan lokacin, sai suka tabbatar yankin da ya fi yawan dabinai shine yankin Hijaz. A yankin Hijaz, yankin ƙasar Madina. Wannan ta sa sai suka dawo suka zauna a kewayen Madina, fatan cewa annabin ƙarke ya bayyana daga cikinsu ko 'ya'yansu ko jikokinsu. Don haka a zaman da suke a Madina suna zaune da baƙaƙen maguzawa waɗanda sam ba su da wani littafi da suka yi imani da shi wanda ya sauka daga sama, manya-manyan ƙabilun Ausu da Khazraj. Yahudu suka zauna da su, har Yahudawa suna yi wa ƙabilar Ausu da Khazraj gargaɗi, suna jan kunnensu cewa ai annabin ƙarke ya kusa ya bayyana, idan ya bayyana za mu haɗa kai da shi mu yaƙe ku, ku masu bautar gumaka, ku mushrikai. Haka Yahudawa suke faɗawa waɗannan Ausu da Khazraj ɗin. Amma fa Allah Maɗaukakin Sarki da kanshi yake cewa falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. A sa'ad da abin nan da suka sani ya zo musu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ga ah, to ai ba a cikinsu ba ne, don me ba a cikin Yahudawa ba aka tada annabin ƙarke? Wannan ya bakanta wa Yahudawa rai ƙwarai da gaske. Kaga hassada ɗin kenan. Don haka sai hassadar Annabi sai ta kama su.
Don haka malamai suka ce am yahsudunan nasa ala ma atahumullahu min fadli, shin Yahudu hassada suke yi wa mutane a bisa abin da Allah ya bai wa mutane na falalar shi? Falalar Allah a nan wasu malamai suka ce annabta, annabtar da Allah ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita Yahudawa suke yi wa hassada. Ina fata mun fahimta. Don haka annasa a nan malamai suka ce am ne da bihil khusus, lafazi ne mai faɗi amma manzon Allah ake nufi. Wasu malamai suka ce a annas a nan imma dai a nufi al'arab, Larabawa. Shin Yahudu Larabawa suke yi wa hassada don Allah Maɗaukakin sarki ya bai wa Larabawa falalar shi ta annabta, ta yadda annabin ƙarke ya zama daga cikin Larabawa ne? Wasu malamai suka ce annasu a nan Larabawa ake nufi. Don haka in an ce Larabawa, kaga ai annabi ɗaya ne daga cikinsu. Wasu malamai suka ce annas Quraish ake nufi. To kaga dai in mun lura da duka fassarorin guda uku, za mu ga cewa a haƙiƙa ba sa saɓa wa juna. Idan ka ce Larabawa, da wanda ya ce Ƙuraishawa, da wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbai, za ka ga dai duka fassarar tana bayuwa zuwa ga abu ɗaya ne. Kaga annabi ai ba Ƙuraishi ne. Kaga waɗanda suka ce annabi ake nufi da waɗanda suka ce Ƙuraishawa ake nufi, kaga akwai alaƙar kasantuwar fassara annasu da manzon Allah da fassara annasu da Quraish, an fahimta. Sannan Quraish qabilatun min qaba'ilil arab, ƙabila ce daga cikin ƙabilu na Larabawa. Kaga kenan idan ka ce al'arab, sai ya zama kenan fassara ce wacce take a'am, ta fi faɗi fiye da waɗanda suka tafi akan annasu Quraish ake nufi. Waɗanda suka ce Quraish ake nufi, sai ya zama fassararsu ta fi faɗi fiye da waɗanda suka ce Muhammad ake nufi. Ina fata mun fahimta. Sai ya zama kenan kowace fassara tana da alaƙa da ‘yar uwarta. Don haka idan aka ce am yahsudunan nasa, shin waɗannan Yahudu hassada suke yi wa Larabawa, suke yi wa Ƙuraishawa, don a cikin Ƙuraishu Allah ya tabbatar da falalar shi ta annabta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kaga dai hassada ce wannan. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa waɗannan Yahudu hassada suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hassada suke yi wa Ƙuraishawa, hassada suke yi wa Larabawa, alama atahumullahu min fadli, a bisa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na falalar shi. Falalar shi a nan malamai suka ce falala a nan, wasu suka ce hiyan nubuwa, ita ce annabta, kuma maganar ita ce daidai, kamar yadda babban malami al'imamu Tabari ya tafi a kanta a cikin littafin shi aljami'u ko wato jami'u tafsiri, jami'u ko tafsirin al'imamu Tabari, tafsirin Tabari, haka ya tafi a kai cewa abin da ake nufi da min fadlihi a nan annabta ce, ma'ana annabtar da Allah ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ita Yahudawa suke yi wa annabi hassada a kanta. Wannan ta sa suka ƙi yin imani da shi, suka riƙa ba da shaidar ƙarya a kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka riƙa ba da shaidar ƙarya a kan sahabban annabi, har suna cewa hanyar kafirai ta fi zama daidai fiye da hanyar annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce faqad ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikma. Hakika in har annabta ce, su Yahudu suna kallon dan me za a baiwa manzon Allah annabta? Allah sai ya ce to ai mun baiwa ala Ibrahim, Mun bai wa zurriyar gidan Annabi Ibrahim alkitaba, mun ba su littafi. Na littafi a nan jinsin littafi, dukkan littafin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, to kaga jinsi ne da zai shiga cikin alkitaba in banda alƙur'ani. Faqad ataina ala Ibrahim alkitab, mun bai wa ala Ibrahim alkitaba, wato littafi. Haka wasu malamai suka ce shine littafi, jinsin littafin da ya sauka ga ala Ibrahim in banda littafin ƙarke shine alƙur'ani. Wasu malamai sai suka ce a'a, alkitab a nan dukkan jinsin littattafai da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, to ya saukar ne a cikin zurriyar gidan Annabi Ibrahim, hadda alƙur'ani. Don ai annabi ɗaya ne daga cikin zurriyar gidan Annabi Ibrahim ta salsalar ɗan Annabi Ibrahim mai suna Annabi Ismail. Kaga sai ya zama kenan dukkanin jinsin littattafan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar tun daga kan Attaura da Injila da Zabura da Suhufi Ibrahim da Alƙur'ani, duka littattafai ne da Allah Maɗaukakin sarki ya bai wa annabawa daga cikin zurriyar gidan Annabi Ibrahim. Ina fata mun fahimta. Wannan fassara ita ce daidai. Faqad atayna ala Ibrahim alkitaba, hakika mun bai wa zurriyar gidan Annabi Ibrahim dukkan littattafan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. To Allah ya saukar ne a cikin annabawa daga ‘ya'ya da salsalar Annabi Ibrahim. Wa atainahum ko wal hikmata, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ba su hikima. Kaga hikima a nan in an fassara alkitabu da dukkanin jinsin littafi, idan an kalli Attaura da Injila da Zabura da Suhufi Ibrahim a matsayin alkitab aka gwama da alhikma, to sai a ce alkitabu a nan wahayin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa waɗannan annabawa a cikin littattafansu. Alhikma fahimtar annabawan ga waɗannan littattafan, wanda ita ma wahayi ce daga wurin Allah. Ina fata mun fahimta. Idan kuma an kalli alkitabu a nan hadda alƙur'ani, to malamai sai suka ce alkitabu alƙur'anu, alhikmatu as-sunna. Ina fata mun fahimta. Haka Limamu Shafi'i ya faɗi a cikin littafin shi mai suna Ar-Risala. Kuma ko shakka babu wannan fassarar ita ce daidai insha Allahu ta'ala. Don ai alkitabu kamar yadda muka ji jinsi ne na littattafan Allah Maɗaukakin sarki, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da su a zurriyar gidan Annabi Ibrahim, kamar yadda ya faɗa a cikin Suratul Ankabut. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ja'alna fi zurriyatihin nubuwata wal kitaba. Muka sanya a cikin zurriyar Annabi Ibrahim, muka sanya me abubuwa guda biyu, annubuwata annabta, wal kitaba, sannan duk wani littafi da aka saukar bayan Annabi Ibrahim to daga zurriyar gidan Annabi Ibrahim ne. Don haka kaf annabawan Banu Isra'il zurriyar gidan Annabi Yaqub ne, ɗan Annabi Ishaq, ɗan Annabi Ibrahim. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabin ƙarke wanda Allah ya baiwa Alƙur'ani littafin ƙarke, shi ma ɗaya ne daga cikin zurriyar gidan Annabi Ibrahim. Ɗa ne ga Annabi Ismail, Annabi Ismail ɗa ne ga Annabi Ibrahim. Ina fata jama'a mun fahimta. Faqad ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikma, haƙiƙa mun baiwa zurriyar gidan Annabi Ibrahim alkitaba wal hikma, mun ba su littafi, shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu wahayi, kamar suhufi Ibrahim da Attaurar Annabi Musa da Injilar Annabi Isa da littafin Annabi Dawud, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ataina Dawud da Zabura, shine alkitab ɗin. Wal hikmata, sannan mun ba su hikima. In an fassara hikima Da waɗancan littattafan. Malamai suka ce huwa ma auha ilaihim mimma lam yakun kitaban maqru'an, shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yayi wa waɗannan annabawa wahayi na fahimtar littattafan. Wahayi ne wanda yake ba abin karantawa ba. Idan ku an fassara alhikmatu ga Alƙur'ani, to sai a ce as-sunnatu ake nufi. Ina fata mun fahimta. Allah ya ce wa atainahum mulkan azima, sannan mun bai wa zurriyar gidan Annabi Ibrahim mulkan, mulki wanda yake azima, mulki wanda yake mai girma, mulki babba mun bai wa zurriyar gidan Annabi Ibrahim. Malamai sun yi maganganu guda uku game da me ake nufi da mulkan azima, maganganu guda huɗu. Magana ta farko daga cikin malaman salaf waɗanda suka yi game da fassara mulkan azima, suka ce annubuwa, ita ce annabta. Mun bai wa zurriyar gidan Annabi Ibrahim annabta. Kaga ko shakka babu duk wani annabi da ya biyo baya ai zurriya ne, ɗa ne daga cikin zurriyar gidan Annabi Ibrahim. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi da mulkan azima annahu tahlilun nisa'i, halaccin auren mace fiye da ɗaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, auren halaccin auren mace fiye da huɗu. Wasu malamai sun fassara mulkan azima a matsayin haka. Ina fata mun fahimta. Ma'ana an baiwa zurriyar gidan Annabi Ibrahim mulki mai girma. Waɗanda suka tafi akan wannan fassara ta biyu suka ce annahu tahlilun nisa'i, halaccin auren mata fiye da huɗu, auren mata da yawa. Daga cikin dalilan da suka kafa hujja da shi, suka ce an ruwaito cewa annabin Allah Annabi Dawud, wanda ɗaya ne daga cikin zurriyar gidan Annabi Ibrahim, yana da mata fiye da 300, mata fiye da 300. Don haka suka ce shine mulkan azima ɗin. Ko kun fahimta da kyau jama'a? Sannan riwaya ta tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Musnadul Imami Ahmad. Bukhari a cikin Kitabu Ahadithil Anbiya, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana ba da labarin Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman yake cewa ana zaune ne a fada, kun san ƙasaitaccen sarki ne. Ana zaune a fada sai Annabi Sulaiman ya ce la'atufanna al-yawma ko la'atufanna al-lailata ala 90 imra'atin. Yace a wannan daren, ya ce zai kewaya, zai sadu da mata 90, 90 imra'a, mata 90. Yace kowace daga cikinsu za ta ɗauki juna biyu, kuma za ta haifi ɗa namiji, ɗa namijin da zai yi jihadi don tada addinin Allah. Annabi Suleiman ya faɗi wannan. Wani daga cikin 'yan fadan shi sai ya ce, ran sarki shi daɗe, insha Allahu. Annabi Suleimana sai ya manta bai ce insha Allahu ba. Wannan dare ya yi, Annabi Sulaimana ya kusanci mata 90 ɗin nan, kowace daga cikinsu, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce daga cikin waɗannan mata 90 babu wacce ta ɗauki juna biyu sai mace ƙwaya ɗaya. Ita ma ƙwaya ɗayan da ta tashi haihuwa sai ta haifi ɗa wanda yake ahwal, rabi mutum rabi halittar shi ta cika, rabi halittar shi bata cika ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ta'aliki ya ce da Annabi Sulaimana ya yi istithna'i da faɗin insha Allahu, to da dukkanin waɗannan matan kowanne sai ta ɗauki juna biyu, kuma da kowace sai ta haifi ɗa namiji, kuma da kowanne sai ya yi jihadi don tada addinin Allah. To wannan dama da Allah Maɗaukakin sarki ya bai wa Annabi Sulaiman na kusantar mata adadi mai yawa, wasu malamai sai suka ce shine mulkan azima ɗin. Ina fata kun fahimta. Tahlilun nisa'i.
Ko kun gane da kyau jama'a? To sannan fassara ta uku daga cikin fassarori da salaf suka yi game da fassara faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa atainahum mulkan azima, annahu mulku Sulaimana wa Dawud. Suka ce mulkin Annabi Sulaimana da Dawuda ake nufi, don Allah Maɗaukakin sarki ya ba su mulki, mulki mai faɗi, mulkin da ba a taɓa baiwa wani a duniya ba irin shi. Allah da kanshi yake bayyana irin faɗin mulkin da Allah ya baiwa Annabi Sulaimana. Kaga an baiwa Annabi Sulaimana mulkin iska, iska wannan da kake ji, da kake shaƙa, da kake ji tana kaɗawa. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wali Sulaimana riha ghuduwuha shahrun wa rawahuha shahar wa asalna lahu ainal qitr. To ba iska kaɗai ba, Allah ya ce wa minal jinni man ya'malu bayna yadayhi bi izni rabbih. Daga cikin aljanu akwai waɗanda suke hidima, suke aikace-aikace a fadar Annabi Sulaimana da bin umarnin Allah da izinin Allah. Wannan yana ƙara tabbatar da mulki da Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa Annabi Sulaimana. Allah ya ba shi mulkin iska. A wata aya Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wali Sulaimana riha asifatan tajri bi amrihi rukha'an haythu asab washayatina. Allah ya baiwa Annabi Sulaimana mulkin shaidanu, kangararrun aljanu. Allah ya bashi mulkinsu, kulla banna'in wa ghawwas. A suratul anbiya'i Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa minash shayatini man yaghusuna lahu wa ya'maluna amalan duna dhalika. Daga cikin shaidanu waɗanda Allah ya baiwa Annabi Sulaimana mulkinsu, akwai waɗanda suke nutso a cikin teku suna laliban dukiya da kayan ƙarau da kayan ado, zinare da azurfa da gold da diamond, suna lalubo su a cikin teku da umarnin Annabi Sulaimana. Shi yasa a cikin suratu Sad Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin Annabi Sulaimana yake cewa, bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin shi, kala Annabi Sulaimana ya ce, rabbi ghfirli wa habli mulkan, Allah ka bani mulki, mulkin da la yanbaghi li ahadin min ba'di, mulkin da wani bayana ba zai samu irin shi ba. Innaka antal wahhab, Allah kai ne mai bayarwa, kai ne mai baiwa, Allah ka bani. Allah ya ce fasakharna lahu riha, sai muka hore mishi iska. Idan ya ce iska ta ɗauke ka ta kai ka guri kaza, nan take za ta ɗauke ka ta kai ka. Idan ana so a yi tafiya, zai haɗu da shi da 'yan fadar shi, sai ya umarci iska ta ɗauke su ta kai su inda suke so su je. Fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab. Duk inda yake so iska ta kai shi, za ta kai shi da umarnin shi da izinin Allah. Washayatina, Allah ya ce mun hore mishi shaidanu. Fasakharna lahu riha ay washayatina, haka shaidanu sakharna lahu, mun hore mishi mulkar shaidanu. Kulla banna'in wa ghawwas, masu yi mishi gine-gine da masu nutso a cikin teku, shine man yaghusuna lahu din. Kuna fahimtar alakar ayoyin? Man yaghusuna lahu wa ya'maluna amalan duna zalika. Duna zalika din shine kulla banna'in, akwai masu yi mishi gini, wa ghawwas wa akharina, sannan akwai wasu kangararrun aljanu, wasu ifritai waɗanda sun gagari mutane. Allah ya ce muqarranina fil asfadi, suna can an je an kukunce su, an ɗaure su a cikin sarƙoƙi, don in an fito da su za su gallabi duniya. Ina fata jama'a mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce da Annabi Sulaimana, hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisabin. Wannan kan baiwa ce daga wurinmu muka yi maka, in ji Allah. To wannan mulki da Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa Annabi Sulaiman, shi wasu malamai suka faɗi a matsayin ma'anar wa atainahum mulkan azima. Ko kun fahimta jama'a? Fassara ta huɗu, Fassara ta huɗu, waccan ta uku ce ko? Fassara ta huɗu, wasu malamai daga cikin salaf suka ce abin da ake nufi da mulkan azima annahum uyyidu bil mala'ikati, an ƙarfafi mulkin Annabi Sulaimana, an ƙarfafe shi da mala'iku, ko an ƙarfafi zurriyar gidan Alu Ibrahim, wato iyalan gidan Annabi Ibrahim, banda annabta to kuma an ƙarfafe su da mala'iku. Malamai suka ce cikin waɗannan fassarori guda huɗu, fassarar da tafi ita ce fassara ta uku da suka ce abin nufi da mulkan azima shine mulkin Annabi Sulaimana. Wannan ita ce fassarar da al'imamu Ibn Jaririn Tabari ya zaɓa, kuma ita ce fassara ta daidai insha Allahu ta'ala. Tare da cewa idan mun kalli fassara ta farko waɗanda suka ce mulkan azima ita ce annabta, da fassara ta huɗu waɗanda suka ce annahum uyyidu bil mala'ika, za mu ga cewa fassarori ne da ba su yi nisa da fassara ta uku da tafi inganci ba. Ina fata zama mun fahimta. Kaga idan muka lura alaƙar annubuwa da mulki da Allah ya baiwa Annabi Sulaiman, da ƙarfafawar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa annabawa, ƙarfafa su da ya da mala'iku, wani abu ne wanda yake tabbatacce. Idan muka kalli mulkin Annabi Sulaimana kam ya tabbata a cikin waɗannan ayoyi. Idan muka kalli annabta, ko shakka babu Allah ya sanya annabta a cikin zurriyar Annabi Ibrahim. Don haka sai ya zama mulkan azima shine annabta da Allah Maɗaukakin sarki ya yawaita annabawa a cikin zurriyar gidan Annabi Ibrahim. Kaga kaf annabawan da suka biyo bayan shi to daga cikin zurriyar shi ce. Kaga annubuwatu ɗin kenan. To sannan fassara ta huɗu da suka ce uyyidu bil mala'ika, an ƙarfafe su da mala'iku, ko shakka babu, babu annabin da za a aiko face sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafe shi da mala'ika Jibrilu, kamar yadda ya ƙarfafi Annabi Isa da mala'ika Jibril, kamar yadda ya ƙarfafi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mala'ika Jibril, kamar yadda duk sa'ad da aka tashi aiko wani annabi, aka tashi yi mishi wahayi, mala'ika ake tura mishi ya yi mishi wahayi. Ina fata da ma mun fahimta. Kaga wannan yayi daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Kuma mun ƙarfafi Annabi Isa ɗan Maryamu da ruhi mai tsarki. Ruhi mai tsarki shine mala'ika Jibrilu. To kaga annahum uyyidu bil mala'ika, in mun lura da fassara ta da mulkan azima, falaisat bi ba'ida, fassara ce da ba za a nisanta ta da abin da malamai suka fi rinjayarwa ba. Ina fata jama'a mun fahimta. Don haka Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan aya, Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana cewa hasadar da Yahudawa suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa ni'ima da falala ta annabta da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, in har za su yi wa annabi hassada, su waye musu hassada game da annabta da mulki mai girma da Allah Maɗaukakin sarki ya bai wa zurriyar gidan Annabi Ibrahim, wanda su Banu Isra'il, su Yahudu, suna da'awar bin ɗaya daga cikin annabawan da ya fito ne daga cikin zurriyar gidan Annabi Ibrahim. Ina fata jama'a kun fahimta. Ma'ana idan har sun yi wa annabi hassada, su waye musu hassada? Ina fata mun fahimta. Shi yasa a aya ta 55 Allah Maɗaukakin sarki ya ce faminhum, don haka daga cikin Yahudawa sai aka samu waɗanda suke man amana bihi, waɗanda suka yi imani da shi, wa minhum man sadda an, haka daga cikinsu akwai waɗanda suka yi kau da kai ga ƙin imani da shi, kuma suka hana mutane yin imani da shi. Wa kafa bi jahannama sa'ira, kuma wutar jahannama ta isa ta zama waje ne na ƙuna Da ɗanɗana azaba ga duk wanda bai yi imani da annabawa ba. Faminhum man amana bihi, daga cikin mutane akwai waɗanda suka yi imani da shi. Wasu malamai suka ce imani da Annabi Ibrahim. Wa minhum man sadda an, haka daga cikinsu akwai waɗanda suka kau da kai ga barin imani da shi Annabi Ibrahim, sun ki imani da shi kuma sun kange mutane, sun hana mutane yin imani da shi. Kaga sai ya zama a bisa wannan fassarar bihi ɗin, wannan zamirin yana komawa ne ya zuwa ga Annabi Ibrahim, wanda shi aka ambata kuma shi ne ya fi kusa da inda zamirin ya faru. Ina fata da makon fahimta. Da haka sai ya zama faminhum man amana bihi, daga cikin Yahudawa akwai waɗanda suka yi imani da shi, shi Annabi Ibrahim. Wa minhum man sadda anhu, daga cikinsu akwai waɗanda suka kau da kai ga barin imani da shi. Wasu malamai haka suka ce. Don haka a bisa wannan fassarar sai a ce waɗanda suka ƙi yin imani da Annabi Ibrahim suka kafirce mishi, wannan kafircewan bata cutar da annabtar Annabi Ibrahim ba. Hakanan ku Yahudu, in kun ƙi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙin imaninku da shi ba zai cutar da annabtar shi ba. Ina fata kun fahimta. Wasu malamai sai suka ce a'a, wannan bihi ɗin na komawa ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko shakka babu wannan fassarar ita tafi zama daidai, don ko shakka babu waɗanda za a ce faminhum, daga cikinsu Yahudawa, kuma a ce man amana bihi, akwai waɗanda suka yi imani da shi Annabi Ibrahim, sai a ce to ai lokacin Annabi Ibrahim ai ba Yahudawa. Ina fata kun fahimta. An fahimta da kyau jama'a. Don haka faminhum man amana bihi, daga cikin su waɗannan Yahudawa akwai waɗanda suka yi imani da shi, ai bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akwai waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga daga ciki sai a ce kamar su Abdullahi ibn Salam, Abdullahi dan Salam ba Yahudi ne, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum man sadda anhu, sannan daga cikin Yahudawa akwai waɗanda suka kau da kai, ba su yi imani da manzon Allah ba. Man sadda anhu ay man a'rada anhu falam yu'min bihi, akwai waɗanda suka kau da kai ba su yi imani da shi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama damirin na bihi da damirin anhu, asali abin da ya fi kamata shine a yi tauhidin damirin, a mai da damirin ya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shine asalin siyakin ayoyin suke magana a kan shi. Ko kun fahimta da kyau jama'a? Malamai suka ce asali a yi tauhidin damirin shi ya fi, saɓanin waɗanda suka ce a raba damirin, don akwai waɗanda suka ce a raba damirin gida biyu. Faminhum man amana bihi, bihi ta farko a kai ta ga Annabi Ibrahim. Wa minhum man sadda anhu, anhu damiri na biyu a mai da shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga an raba damiran guda biyu kenan. Malamai sai suka ce a'a, akwai ƙa'ida da malamai suke bi gurin fassara irin waɗannan, ƙa'idar da malaman tafsiri da ƙawa'idu tafsir suke amfani da shi. Daga cikin ƙa'idodin suka ce akwai ƙa'idatu tauhidid damir. Idan aka samu wakilin suna fiye da ɗaya a aya ɗaya, to abin da ya fi kamata wannan wakilin sunan a kaɗaita inda yake komawa shi ne tauhidid damiri. Ina fata an gane ma'ana mas'alatu tauhidid damir. Bihi anhu, to kamata ya amai da shi ga mutum ɗaya, shi ne tauhidid damiri ɗin. Yadda ka san a cikin Larabci akwai mas'alatu tauhidi ko mas'alatu tauhidid damir ko, to haka a cikin ƙa'ida ta tafsirin Alƙur'ani akwai mas'alatu tauhid Ƙa'idatu tauhid, haka a cikin tauhidi da aƙida ma akwai tauhidi. Ina fata mun fahimta. To, aga cikin tauhidin nahawu wannan tauhidin kaɗaita zamiri, a kaɗaita fi'ili, a tsiraitar da shi daga zamiri idan ya gabata akan sunan da yake jam'i ne, ko ba haka ba ne? Za ka ce saral qaumu, qaumu ismul jam'i ne. To sara aka ce fi'ilin ka tsiraitar da shi da zamiri, ka kawo shi da tauhidi. Kada ka ce saru alqaumu, sai dai ka ce saral qaumu. An fahimta jama'a? Mai Hariri ya ce, Hariri ya ce wa ko wajarridil fi'la idza ma usnida, wannan mai alfiya ne, wajarridil fi'la idza ma usnida lithnaini aw jam'in kafaza shuhada. Wa qad yuqalu sa'ida wa sa'idu wal fi'lu lidh-dhahiri ba'd musnadu. Ina fata mun fahimta. Hariri ya ce wa wahidil fi'la ma'al jama'a ka qawlihim sarar rijalu sa'a. Sarar rijalu, ba ce saru ar-rijalu ba. Tauhidu damir, mas'alatu tauhidi a cikin nahawu. Malaman lugha sun fi saninta da mas'alatu akalunil baraghith. Mas'alatu akalunil baraghith ko? Wani ba kauye ne ya sauka, aka bashi masauki, ashe masaukin ba mai kyau ba ne. Masauki ne da akwai kuɗin cizo, akwai kaza, akwai kaza. To wannan dare dai haka ya kwana bai yi bacci ba. Don haka da gari ya waye, shi ne ke ba da labari cewa aka lunil baraghith, ma'ana kuɗin cizo sun cije ni, ma'ana aka lunil baraghifu madadin akalalil baraghith. Hikaya ce dai ga ta nan, na hau ne dai. To nan mas'alatu tauhidid dhamir, abinda ake nufi da tauhidid dhamir shine ma marji'u hadha dhamir. Wannan dhamirin yana komawa ne zuwa ga Annabi Ibrahim, aqrabi madhkurin qablahu, wanda ka'ida malamai suka ce dhamirin ya koma zuwa ga suna mafi kusa da shi, shi ya fi dacewa fiye da a mai da shi zuwa ga suna mafi nesa da shi. Misali, idan ka ce Ibrahim ya shigo, Muhammad ya shigo, kuma ya tashi. Ya tashi ɗin nan, shin Ibrahim ko Muhammad na farko? Ibrahim ya shigo, Muhammad ya shigo, kuma ya tashi. Muhammad ya tashi ko Ibrahim ya tashi? Ƙa'idar kaga ad-damir ya'udu ila aqrabi mazkurin qablahu, sai ka ce Muhammad ya shigo, Ibrahim ya shigo, ya tashi, sai ka ce Ibrahim ya tashi shine dhamirin da yafi kusa da sunan da yafi kusa da dhamirin. To amma malamai sai suka ce anan ba haka bane, don in ka gudanar da wannan ka'idar a haka, dhamirin na koma zuwa ga Annabi Ibrahim ne. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. In mun fassara annasu da Muhammad, mun fassara damirin na komawa zuwa ga suna mafi kusa da shi. Tsakanin annas da Ibrahim, wani suna ya fi kusa da damirin? Ibrahim. To malamai sai suka ce wannan ka'idar a nan ba za a yi aiki da ita ba. Ka'idar da ya fi kamata a yi aiki da ita shine damirin ya koma zuwa ga annasu da muka fassara shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li'anna siyaqal aya tadullu ala dhalika. Shine a samu siyaƙin ayoyin su dace da juna. Ko kun fahimta jama'a? Dan haka fa minhum man amana bihi, daga cikin su, su Yahudawa waɗannan da ke zaune a Madina, akwai waɗanda sun yi imani da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum man sadda an, sannan a cikinsu akwai waɗanda suka kau da kai ga ƙin imani da shi, suka hana mutane yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kafa bi jahannama sa'ira, kuma wutar jahannama ta isa ta zama maƙunar waɗanda suka yi kafirci, suka kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana kamar ka ce wutar jahannama ta ishi kafirai, ta ishe su ta zama wuri ne da za a tara su a riƙa ɗanɗana musu azaba. Ai kafa bin nari uqubatan lahum ala kufrihim, wuta ta isa ta zama abun musu uquba, abun ɗanɗana musu azaba a bisa kafircin da suke yi. Ina fata jama'a mun fahimta. Waɗannan ayoyin da muka karanto su gaba ɗaya a yau, dukkansu suna bayyana mana waɗansu manya-manyan darussa, waɗanda daga cikin waɗannan darussa suna bayyana mana irin hassadar da Yahudawa suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa suka yi wa muminai masu imani, hassadar da Yahudawa suka yi musu akan imani, hassadar da Yahudawa suka yi wa annabi akan annabtar da Allah ya bashi. Wannan yana nuna mana illar hassada. Hassada takan kai ga mutum ya ƙi yin imani. Don aina daga cikin dalilin ƙin yin imanin Yahudawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hassadar da suka yi wa shi manzon Allah ɗin. Don me Allah Maɗaukakin sarki zai bai wa annabi annabta, annabta ya zama ba a cikinsu take ba? Don me? Kuma ƙasƙantattun mutane. Don haka daga waɗannan ayoyin malamai suke cewa, kamar yadda yake gashi a cikin tafsirin al-Imamul Qurtubi a ƙarƙashin mas'ala ta farko, a ƙarƙashin ayoyi biyu da ya fassara, aya ta 54 da aya ta 55, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikma wa atainahum mulkan azima faminhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu wa kafa bi jahannama sa'ira. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wal hasadu mazmumun, wal hasadu mazmumun. Dan bayan ya kawo mas'ala ta farko inda ya ce fihi arba'u masail, al-ula qawluhu ta'ala am yahsuduna ya'ni al-yahud an-nas ya'ni an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam khassa, wa an ibn Abbas wa Mujahid wa ghayrihima hasaduhu ala an-nubuwah. Yahudawa sun yi wa annabi hassada akan annabta, don me Allah zai bashi? Wa ashabahu alal imani bihi. Yahudawa suka yi wa sahabban annabi hassada akan dan me suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan me ba su yi kafirci ba. Qala Qatada annasu al-arab hasadatuhum al-yahudu ala an-nubuwwa, wa qala ad-Dhahhak hasadat al-yahudu quraishan li'anna an-nubuwwata fihim. Kaga waɗannan aqwal ɗin guda uku kenan: annas Muhammadun khassa, wannas al-arabu hasadatuhum al-yahudu ala an-nubuwwa, annas quraishun li'anna an-nubuwwata fihim. To sai Qurtubi ya ce wal hasadu, ita hasada, mazmumun, hasada abar zargi ce, hasada abar kyama ce. Wa sahibuhu maghmumun, sannan ma'abocin hassada to ba zai taɓa fita daga cikin baƙin ciki da ɓacin rai ba. Don in dai har Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ka da cutar hassada, to duk sa'ad da ka ga wata ni'ima a wurin wani wanda ba kai ba, sai ka ji ƙunci, sai ka ji zuciyarka ta takura, sai ka shiga cikin damuwa da baƙin ciki. Shi yasa ya ce wa sahibuhu, duk mai hassada, maghmumun, to ba zai gushe ba cikin baƙin ciki da damuwa. Wa huwa ya'kulul hasanat, ita hassada tana daga cikin munanan ayyukan da take cinye kyawawan ayyukan da mutum ke aikatawa. Kama ta'kulun narul hataba, kamar yadda wuta take cinye itace. Na fata mun fahimta. Haka aka ruwaito wannan magana asali daga Anas marfu, amma malamai suka ce bai tabbata ba. Wa qala al-Hasan al-Basri yake shi ko cewa ma ra'aitu zaliman ashbaha bi mazlumin min hasidin. Yace ni ban taba ganin azzalimin da ya fi kama da wanda aka zalunta ba fiye da mai hassada. Yace nafasun da'imun, Mai hasada a koyaushe bai hutawa, nishi yake da ya ga wane ya samu wata ni'ima Allah ya bashi, to sai ya yi ta yadda ya yi ta shige ta fice, ya za a yi, don me Allah zai ba wane kaza. Nafasun da'imun, nishi yake a koyaushe. Wa husnul lazimun, bakin ciki yake samun shi a kowane lokaci. Wa abratul la tanfad, a koyaushe yana cikin kunci, yana cikin damuwa, don me Allah zai ba wa na kaza. Wa qala Abdullahi ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud shi ko cewa yi, la tu'adu ni'amallahi, ku daina adawa da ni'imomin Allah, ya ku mutane, ku daina adawa da ni'imomin Allah. Qila lahu, sai aka tambayi Abdullahi dan Mas'ud aka ce, wa man yu'adi ni'amallah, wa ke yin adawa da ni'imomin Allah? Qala, sai Ibnu Mas'ud ya ce, allazina yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, su ne waɗanda suke yi wa mutane hassada cikin abin da Allah ya bai wa mutane na daga falalar shi. Allah ya ba wani arziki, ya ba shi falala ta ilimi, to kada ku yi mishi hassada. Allah ya ba wani falala ta kuɗi da dukiya, kada ku yi mishi hassada. Allah ya ba wani mulki, ka a yi mishi hassada. Allah ya ba wani karɓuwa a wurin mutane, kada a yi mishi hassada, don ai karɓuwa a wurin mutane ita ma falala ce. Ina fata mun fahimta. Waɗannan ni'imomi ne da Allah yake bai wa mutane. Mutane ku daina yin hassada akan waɗannan ni'imomi da Allah yake bayarwa. Ina fata mun fahimta. To sannan al-Imam al-Qurtubi ya hikaito wasu abiyat, wasu baitoci daga wani da ake kiran shi da Mansur al-Faqih, yake cewa ala kulli man dhalla li hasidan atadri ala man asa'ta al-adab asa'ta ala Allah fi hukmihi idza anta lam tarda li ma wahab. Yace ala, ku saurara, kulli man dhalla li hasidan, ka faɗa wa wanda ya tafi yana hassada da abin da Allah ya ban, a tadri alaman asa'atal adab, shin ka san wa ka munana wa ladabi? Hassadar da kake min akan falalar da Allah ya ban, ka san wa ka munana wa ladabi? Sai ce asa'ata ala Allah fi hukumihi, ka munana ladabi ga Allah a cikin hukuncin Allah. Allah ya baiwa wani kuɗi, ya baiwa wani ilimi, ya baiwa wani mulki, ya ba wani sarauta, ya baiwa wani karbuwa a wurin mutane, to kada ku yi mishi hassada. In kai hassada to kana munana ladabi ne ga Allah a bisa hukuncin da Allah ya yi. Idza anta lam tarda li ma wahab, saboda baka yadda da baiwar da Allah ya bani ba, hassada kake min, fata kake wannan ni'imar ta gushe daga gare ni. Ko kun fahimta jama'a? Malam ya ce wa yuqalu, kuma akan ce alhasadu awwalu dhanbin usiya Allahu bihi fis sama. Hasada ita ce zunubi na farko da aka fara sabawa Allah da ita a sama. Wa awwalu dhanbin usiya bihi fil ard, kuma hasada ita ce zunubi na farko da aka fara yi a ƙasa, ita ce zunubi na farko da aka fara yi wa Allah a sama, haka a ƙasa. Fa amma fi sama'i fa hasadu iblisa li adama. Hasadar da aka fara yi wa Allah a sama ita ce hasadar da Iblis yi wa ubanmu Adam. Me Allah Maɗaukakin sarki ya ce? Yi ma Adamu sujuda. Sai Iblis ya ce, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ana khairun minhu, ai na fi shi alkhairi. Haka Iblis ya faɗi, ana khairun min, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Kaji mugun kiyasin da Iblis ya yi, saboda an halicce shi da wuta, Adamu an halicce shi da ƙasa. To ai ƙasa ƙasa take da wuta, wuta ta fi ƙasa. To don me wanda aka halitta da wuta za a ce ya ƙasƙantu ya sujuda ga wanda aka halitta da ƙasa? Kun fahimci mummunan kiyasin? Ana khairun minhu shine sai kafa hujja da wannan kiyasi. Kuma me ya hana shi wannan sujuda? Hassada ce. To sannan ya ce wa amma fil ardi fa hasadu Qabila li Habila.
Hassadar da aka fara yi a ƙasa ita ce hassadar da Ƙabila ya yi wa Habila, waɗannan ‘ya'ya na Annabi Adamu, kamar yadda ake cewa Ƙabila da Habila ko? Amma sunaye ne da malaman tarihi suna faɗinsu, amma dai a riwayance ba su tabbata ba. Abinda Alƙur'ani ya kira 'ya'yan Annabi Adamu shine ibnai Adama. Watlu alaihim naba abnai Adama, 'ya'yan Adamu Allah ya ce. Malaman tarihi kuma suka ce Ƙabila da Habila, amma ba su da wata riwaya wacce take ingantacciya akan haka. Abin nufi jama'a, wannan gabar tana nuna mana wato hassada, hassada mugun ciwo ne jama'a. Hassada tana iya ta kai ka ga kafirci. Don haka jama'a,